Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Maurad yake cewa ku kalli engagement namu a lastly jiya aka ɗaura mana aure. So kuna sanin abin da za ku na faɗa saboda in wani ne ba zai yi taking ɗin shi da sauƙi ba. Yana gama faɗin haka suka fice daga toilet ɗin inda su kuma suka bi bayansu da kallo. Cikin sanyin jiki su ma suka fita, kowa ya koma position ɗin shi. Suna isa suka samu Maryam har ta koma wajen mijinta da zama. Murmushi Zulu ta sakar wa Maryam da ta wani maƙalewa Faki kamar an ce za a ƙwace shi daga hannunta. A window side ya zauna da ita tare da fastening mata belt ɗin da kanshi kafin shi ma ya zauna tare da kwanto da ita a jikin shi. Kallon fuskar shi ta yi ta saita ƙwayar idanuwanta a cikin nashi ta ce, "I'm sorry once again, kuma zan so jin laifina saboda gaba." Karan hancinta ya ja, romantically ya ce, "Zulina, ba na son kina kiran sunan Iqbal a gefena. Ba na son jin duk wani abu game da shi." Murmushi ta saki tare da shafa fuskar shi ta ce, "To, an gama ranka shi daɗe, ba zan sake maimaitawa ba." That is my girl, ya faɗa tare da rungumar ta yana shafa bayanta. Ciro ta yi daga cikin shi ya ce, "Zulina, me ya haka?" Turo bakin da ta yi ta ce, "Ba komai." Da gaske? Ya tambaye ta cikin zaro idanuwa, "I mana." Hararar masoya ya ce mata, "Ba 'yar mutane ba ce?" Ya ce, "Okay, na yarda." Fartai da idanuwanta. Jericho, Oxford, USA. A gajiye suka shiga gida inda kowannensu ya shige ɗaki domin bacci because shi ne abin da kawai ya rage. Wajen Mora da ke zaune Zuli ta yi da kofi a hannunta sumbatar goshin shi ta cikin muryar da ke nuna a gajiye take ta ce, "Ya ɗina, sai da safe." Cikin mamaki ke kallon ta, hasali ma gaba ɗaya shi bai fahimci me take nufi da sai da safe ba. Ganin za ta wuce ne ya sa shi riƙo hannunta yana faɗin, "Ina za ki je da kike cewa sai da safe?" Murmushi ta tare da shafa fuskar shi ta ce, "Bacci mana zan je, ka san gaba ɗaya ban sami yin bacci a cikin jirgi ba." "Sai kuma aka ce miki ni ma bana jin baccin ko?" Ya tambaye ta cikin turo baki. Rausayar da kanta ta ce, "Oh, ai ba haka ne ce ba, ta so mu je ka raka ni sai kai ma ka wuce ko ya ka gani?" Ba tare da yi magana ba ya miƙe tare da matsawa kusa da ita ya kama ƙugunta suka fara tafiya. Ɗakin suka shiga a tare inda ta tsaya ƙiƙam a bakin ƙofa tana shan kofi ɗin da ke cikin kofin hannunta. Bayan gidan cikin ɗakin ya shiga ya rage kayan shi ya saura daga shi sai boxer sannan ya fito. Sai da ya zauna ya kuma kai kallon shi har lokacin tana tsaye a inda take da kofi, alamu ta gama shan abin cikin kofin. Ƙarasa shiga ta tana barin ƙofa a buɗe. A dining ɗin cikin ɗakin ta ajiye kwaf ɗin tare da mayar da kallon ta wajen Murad da bayan shi ke jingine a jikin gado ta ce, "Bacci nake ji fa. Mutum ya wuce ɗakin shi. Ban gane na wuce ɗakina ba. Nan fa me ya same shi bayan ga ƙaton gado?" Ya faɗa yana buga gadon da yake zaune a kai. Ɗan zaro idanuwa da ta ce, "Tab, mu kwana a gado ɗaya kenan? To me zai hana? Gaskiya kunya nake ji kuma ni ban taɓa kwana gado ɗaya da namiji ba." Ta faɗa tana buɗe firij don ɗauko ruwan da za ta sha. Dalilin ƙishin ruwan da take ji sai ka ce ba yanzu ta gama shan kofi ba. Gyara zaman shi a kan gado ya ce, "Ban san ki da ƙarya ba fa. Kai ma dai ka san ba zan maka ƙarya ba." Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Ban taɓa ji ba. Ko dai babu jituwa ne a tsakaninku?" Ya tambaya cikin neman ƙarin bayani. Sai da ta cire baby khimar ɗin kanta a taƙaice ta ce, "Akwai mana." Gyaɗa kai kawai ya tare da zuba mata idanuwan shi. "Ka fita zan cire kaya." Ta faɗa tana kama ƙugunta. Gira ɗaya ya ɗaga ya ce, "Babu abin da za ki ɓoye min saboda babu abin da ban sani ba. Saurana kawai abin da ɗaya ne ya rage min." Zaro idanuwa ta cikin rashin yarda ta ce, "Kar ma ka fara." Dariya ya sosai ya ce, "Wallahi ɗazu ni na miki. Ɗazu fa kina ta kwancen nan ni ne miki wanka fa." Fuskar tausayi ta tare da ƙarasowa gefen sannan ta zauna a kan bedside drawer ta ce, "Da gaske?" Ido ɗaya ya kanne mata ya ce, "Kina da tawadar Allah A jikinki. A hannun hagu, ko na yi ƙarya? Hannu ta sa ta rufe fuskarta cikin tsananin kunya, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Cire hannun nata daga fuskarta, ai kuwa ta rintse idanuwa. Lakutar hancin ta ya ce, "I so much love everything about you, Zulina." Miƙewa ta yi tare da shigewa toilet da gudu, inda shi kuma ya shafa gashin kanshi yana lasan lips. Wanka ta yi tare da fitowa ɗaure da towel, yana ganin da shi ma ya miƙe ya shiga toilet ɗin. Dama already ya riga da ya rufe ƙofa har da su murɗa makulli. Wardrobe ta buɗe saboda daman ta san ba za ta rasa kayan sawar mata ba, saboda in case of emergency. Ai kuwa tana buɗewa ta ga kaya, murmushi ta tare da ɗaukar wani riga wanda bai wuce gwiwa ba. Sawa ta tare da komawa wajen dressing mirror ta feshe jikinta da turaren bacci da ke ajiye. Kan gado ta hau ta kwanta abinta cike da fargaba. Tana kwanciya kuwa yana fitowa daga cikin bayan gidan. Da alamu shi ma wankan ya, cikin sauri ta ja bargo ta rufe fuskarta. Murmushi kawai ya saboda ya ganta sarai. Sai da ya gama kowane tsiyar shi kafin shi ma ya haura kan gadon. Dam ta ji gabanta ya faɗi saboda rashin sabo. Bata ankara ba kawai ta ji hannun shi a jikinta har wani matso ta yi sosai. Jikinta ne ya ɗauki rawa, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa Murad ba. Cikin rawar murya ta ce, "Ya na bacci nake ji." Daidai wajen kunnen ta ya kai bakin shi tare da cewa, "Na hana ki ne?" Tsit ta yi ba tare da ta yi magana ba. Shi ne ya ce, "Wannan turaren naki ya min daɗi." Shiru ta yi, zuciyarta na wani irin rawa saboda tsoro. "Ki natsu mana, ba wani abu zan miki ba, kawai dai ina son feeling ɗinki ne, please ki bar ni." Ya sake faɗa, still hancin shi na manne da jikinta yana aikin shanshana, sai ka ce ba da turare ɗaya suka yi amfani ba. "Me kake samun a bayana?" Miƙewa zaune yana kallon ta da kyau ya ce, "Ni babu abin da na miki, kin gani ma." Ya ƙarasa faɗa yana ware hannayen shi, kallon sama da ƙasa ta mishi kafin ta sake kwanciya cikin ɗarɗar. Sai wani kame jikinta ƙam take yi. Shi ma kwantawa ya kuma sake matso ta, firgita ta yi, jikinta na ɗaukar ɓari. "Wai me yake damun ki ne?" Ya faɗa a hasale cikin ɓacin rai yana kuma zaunawa. Zama ta sake tare da ƙura mishi idanuwa, wasu zufa na tsatstsafo mata. Gani yadda take zufa ba ƙaramin sake ɓata mishi rai yayi ba. "Sai ki yi ta yi ai," ya faɗa tare da jan tsaki, gani kawai ta ya sauka daga kan gadon. Kallon mamaki ta mishi kafin ta yi magana har ya fara tafiya abin shi. A hanzarce ta jiro daga saman gadon tana faɗin, "Ai abin bai kai na fushi ba, ka yi haƙuri." Ko kula ta bai yi ba ya fice, zuciyar shi na ƙuna, kuma har wani kuka-kuka yake jin yayi. Direct ɗakin shi ya wuce tare da slamming ƙofa a fuskarta, saboda daman tana bin shi ne. Bubbuga ƙofar ta fara yi, can ta tuna ashe ba su kaɗai ba ne a cikin gidan. A hankali ta sulale a wajen cikin jin haushin kanta. A hankali ta fara rera kuka har wasu vibrating take yi kamar an jona ta da ringtone. Kamar an jona ta da ringtone mai vibration. Washe gari, jin ƙarar alarm a saitin kunnenta ya sa ta yamutsa fuska tare da sa hannunta daidai inda take jin ƙarar. Ɗauka ta tare da cillarwa. Tas! Shi ne ƙarar da agogon alarm ɗin ya yi, saboda dama duka jikin shi glass ne. Kamar za ta yi kuka ta yamutsa fuskarta tare da lume kanta a cikin fulo. Cikin rashin jin daɗin katse mata perfect mafarkinta da yamo da alarm ɗin ya yi. A hankali ta ɗago kanta tana kallon inda take. Wani murmushi ne ya suɓuce mata. Lumshe idanuwa ta tare da yin wani irin juyi wanda ya sa rigar jikinta kwayewa. Banda tsaki babu abin da take ja. Gani tunda ta farka bata ga yamo ɗinta ba. Zama ta yi a kan tiles tare da zuba wasu uban tagumi kamar wacce ta ci kuɗin banki. Cire mata tagumin da aka yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunaninta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke tana mai kawar da fuskarta daga kallon da Ƙudisiya take mata. "Sister in-law, lafiya kika zabga wannan uban tagumin?" Murmushin yaƙe ta saki ta ce, "Kaina ne yake ɗan ciwo, ayya bari na kawo miki magani sai ki sha." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa daga tsugunen da take. Riƙe ta Zulu ta ce, "Da sauƙi fa sister." Ganin za ta sake magana ne ya sa Zulu cewa, "Amma jiya ba a nan kika kwana ba, saboda da muka dawo ban ganki ba." Zama Kudisiya ta yi akan Chinese rug ɗin da ke gaban Zulu ta ce, "A nan na kwana mana, amma ba da wuri na dawo ba. Oh, na manta. Ya ɗina ya faɗa min yadda kike ta shan.
Sha mana wahala, mun gode sosai, Allah ya kai mu naki kuma Allah ya saka miki da gidan aljanna. Murmushi ta saki ta ce, "Au, sister in-law, ai yi wa kai ne, kar ki samu damu." Kafin ta ƙarasa magana har sallamar sa Ami ya doki dodon kunnensu. Amsawa suka yi inda Kudisiya ta miƙe, ita kuwa Zulu na zaune kamar wacce aka dasa, sai kallon Murad da ya yi kamar bai san da wanzuwarta a wajen ba take. Ke kuma ya haka kin wani zaman da ƙasa ƙasa a cikin sanyi? Umma ta faɗa suna zaunawa a kan kujera. Kun iso lafiya, ya hanya? Ta tambaye su cikin kulawa. Kafin su amsa har Murad da ke tsaye ya ce, "Bari na je na huta." Cikin mamaki suke kallon shi ganin ya wani shamur ya wani haɗa rai kamar soja. Sannu da dawowa ya moɗina. Ta faɗa a hankali a taƙaice ya ce yauwa. Ba Zulu ba hatta sauran da suke wajen sai da suka ji wani iri a ransu. A hankali ta miƙe cikin sanyin ita ma ta hanyar ɗakinta. Da kallo kawai suka bi bayan su, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. A kan gado ta faɗa tare da fashewa da kuka saboda ita fa da ta ga kanta a kan gado ta zata ya daina fushi da ita ne, balle ma ita bata ga abin fushi a cikin abin da ta yi jiya ba. A haka bacci ya ɗauke ta, ko sleeping dress ɗin bata sa ba balle a zo ga shan magani. Sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. A wajen Murad ma ba wai ya ji daɗin share tan da ya ba ne, a'a, asali ma wani irin zafi yake ji a zuciyar shi na share tan da ya yi. Amma kuma in ya tuna yadda take yi jiya da daddare kamar wacce bata taɓa yin aure ba, sai ya ji wani irin haushi da takaici ya turnike shi. Washe gari zaune kowannen su yake akan dining ana ƙoƙarin cin breakfast. Suka lura babu Zula akan dining ɗin. Ammi ce ta ce, "Wai ina Zulun Murad ne?" Wani irin ɓoyayyen ajiyar zuciya Murad ya sauke saboda tun ɗazun tunanin shi a wajen ta yake, har wani rashin nutsuwa ne yake lugugwitar zuciyar shi. Amma sai ya shiru. Ni kam Ammi ban san me yake damunta ba ɗazun. Da na je ɗakinta na ga idanuwan da sun kumbura alamar ta yi kuka. Amma da na tambaye ta sai ta ce min ciwon idonta ne ya tashi, wanda ni na san idanuwanta ba sa yin hakan in ya fara ciwo, gashi kuma tun shekaran jiya rabonta da abinci. Maryam da ke shafa jam a cikin sliced bread ɗin da ke hannunta ta faɗa tana ɓata fuska cikin takaici. What? Kina nufin jiya bata ci abinci ba? Suka haɗa baki wajen faɗa. Dakatar da abin da take yi ta tare da kallon dukkaninsu da suka kafe ta da ido suna jiran jin amsar da za ta bayar. Eh, gaskiya dai jiya bata ci komai ba, kuma na yi duk iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na yi forcing ɗinta amma abin ya ci tura. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wannan ma aikin banza ne. Ta yaya za a yi mutum ya ƙi cin abinci tun jiya kuma ki ƙi faɗa wa kowa? Anya ma kina son ta kuwa? Murad ya faɗa cikin ɓacin rai yana ture plate ɗin gaban shi, haɗi da miƙewa. Kai da kake son ta me yasa baka tambaye ta shin ko ta ci abinci ba? Ko kuma akasin haka? Za ka wani zo kana wani cika kamar ka damu da ita? Kudisiya ta faɗa ita ma cikin ɓacin rai haɗi da miƙewa tana ƙoƙarin barin wajen tare da jan tsaki saboda daman ita tun jiya take jin haushin shi akan abin da ya ma Zuli jiya, kuma daga lokacin ta gane something is wrong, shi yasa ta bi Zuli ɗaki, amma sai ta same ta tana bacci ga hawaye duk sun bushe mata. Ba tare da ta tashi ba ta gyara mata kwanciya tare da rufa mata bargo. Ji ta yi an riƙo hannunta. Nan ta fara kiciniyar ƙwacewa saboda ta san Murad ne. Da ƙarfi ya juyo da ita haɗi da zuba mata jajayen idanuwan shi. Ya ce, "Maimaita abin da kika faɗa last." Wabce hannunta ta yi tare da watsa mai wasu harara ta ce, "Dole ne yake. Dole ne maimaita a ji sau biyu." Bata jira cewar shi ba ta yi gaba abinta cikin sauri kamar wacce ake bi. Wani iska ya furza haɗi da hargitse gashin kan can kuma shine ya bi bayanta da sauri. Sauran da suka yi zaune suna kallon abubuwan da ke wakana su ma suka bi bayan shi. Lafiya baki fito kin ci abinci ba? Kudisiya ta tambayi Zulu da ke zaune ta zuba wasu tagumi. Na ci abinci fa, ta faɗa cikin rawar murya. Murmushin yaƙe Kudisiya ta saki ta ce, yanzu ke tun daga yanzu har kun fara samun matsala da yamo ɗinki? Gaskiya hakan bai yi ba. Riƙo hannun Kudisiya Zulu ta yawaye na gangaro mata ce, ni fa babu abin da na mishi. Share mata hawayen ta ce, ko kuma ki ce baki san abin da kika mishi ba. Kafin Zulu ta yi magana har Murad ya shigo, kallon shi ta tsaya yi da fuskar tausayi. Ganin ya kawar da kanshi tare da jinginawa a jikin garu ya sa ta miƙewa da ƙyar za ta yi wajen shi. Ko taku uku ba ta yi ba ta yi luhu za ta faɗi saboda rashin ƙwarin jiki. Cikin wani irin sufa Murad ya ƙarasa Tare da taro ta sai ga ta a jikin shi. Rufe baki Kudisiya ta saboda bata zaci Murad zai tari Zuli ba dalilin ganin yadda ya kame kamar wani soja. Tashi Kudisiya ta daga kan gadon ta ƙarasa wajen su Murad, wanda hakan ya yi daidai da isowar su Ammi. A hankali Zuli take buɗe idanuwanta jin bata faɗi ba. Fes suka sauka a cikin na Murad da yake kallonta kamar ya samu TV. "I'm sorry," ta faɗa cikin rawar murya, jikinta na ɗaukar ɓari. Kallon su yayi ya ce, "Don Allah a taimaka mana da abincin mutane biyu." Kallon juna suka yi gaba ɗayansu kafin suka fice, inda Zuli ta lumshe idanuwanta. Wasu murmushi na suɓuce mata. Ɗaukan ta yi in a bridal style ya kwantar da ita a kan gado tare da zaunawa ya juya mata baya. A hankali ta miƙe sannan ta ɗaura kanta a gadon bayan shi ta ce, "Ni fa ban san ka da irin waɗannan halayen ba. Wallahi hankali na ya daina kwanciya. Ka sa na fara tunanin cewa maybe yanzu ka daina sona kamar yadda kake faɗi ne." Ganin yana ƙoƙarin juyawa ya sa ta tashi daga bayan shi. Yana ƙarasa juyawa ya ce, "Ki daina sa irin waɗannan tunanin a ranki. Ki daina cewa na daina son ki. Wallahi ina son ki irin na sosai ɗin nan, amma abin da kika min shekaran jiya da daddare ya kasa barin zuciyata." Rungume shi ta ce, "To ka yi haƙuri, ba zan sake ba in Allah ya yarda. Shi ne kika bar min kanki da yunwa ko?" Ya faɗa cikin shagwaɓa tare da ciro ta daga jikin shi. Turo baki dai ta ce, "To waye ya jawo?" Lakutar hancin ta yi tare da shafa fuskar ta ya ce, "Ni na jawo, amma ai bai kamata a ce kin biye min ba." Kafin ta yi magana har Kudisiya ta shigo da abinci a cikin tire. Murmushi ta sakar wa Zuli ta ce, "Yanzu hunger strike ya ƙare ko?" Ke da kai kawai Zuli ta yi. Ta saka kanta a kan ƙirjin Murad da ya ɗauke kai kamar bai ga Kudisiya ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.